Mun gagara mu gano wane ne wadda mu za mu iya cewa to mu ma ga namu. Malamanmu sun gagara su tsaya mana, su haɗa kansu su tsaya mana, su ce to shikenan, gashi nan a zauna da malamai, malaman jami'o'i, malaman addinin Musulunci, malaman boko, masu kuɗi, masu sarauta, a zo a zauna a yi wani nazari, a ce to wannan tafiyar ta 'yan siyasan nan gaba ɗaya a ƙyale su, mu ɗauko wasu mutanen kirki mu tisa su a gaba mu yi su. Wato ko wallahi tallahi, na rantse muku da Allah, da za mu iya wannan, na rantse muku da Allah, da sai mun tura waɗannan azzaluman gaba ɗaya, da sai mun ture su, da waɗanda suke ci da waɗanda suke jiran gado, gaba ɗaya ba mu da buƙatar su duka. Aiki ɗaya kawai za mu yi. Aikin shine mai malamanmu su zo na addini, malaman jami'o'i na boko su zo, masu kuɗinmu su zo, sarakunanmu su ma su ƙara zuwa, mu zauna mu da kanmu, mu ɗauko wasu mutane waɗanda muke kallon mutanen kirki ne, sai mu tisa su a gaba. Mu ƙi mu waiwayi waɗannan 'yan siyasan, mu basu kawai, mu ce Allah ya kai mu 2027, za ku sha mamaki. Da rantse da Allah sai sun dawo hayyacinsu, ko babu abin da ba zai yi wa ƙasar ba. Yanzu ga mutanen kirki nan waɗanda muke kyautata musu zato, amma kusan kowa ma ya yi shiru a kansu. Ko yanzu misali ga Mejo Hamza Al-Mustapha, duk cikin waɗannan 'yan takarorin, ka kalle su gaba ɗaya na opposition party, wane ne wanda ya fi shi nagarta tsakaninmu da Allah? Waye ya fi shi nagarta? A bisa zato da muke yi mai kashi 80 cikin 100, in muka gwada shi da sauran, wallahi tallahi duk ya fi su nagarta, amma har yanzu hankalin bai dawo zuwa gare shi ba. Wannan shi kaɗai ne waɗanda in ka ɗauko su a cikin waɗanda suke fatan samun ƙasar, wallahi tallahi shi kaɗai ne wanda ya fi su manufa, kuma shi kaɗai ne wanda kake iya tunanin cewa in ka zaɓe shi, da galibin zato, in Allah da ba zai baka kunya ba. Shi yasa a social media handles ɗinmu, wallahi ko shakka ko ɗar ba ma yi, muke ɗauko shi mu faɗi alherinsa, sannan kuma mu yi wa mutane kamfen ɗin shi, ko ɗar ba mu ji. Kuma duk wanda ya ga ka ɗaura shi, shi ma ba zai ji ɗarɗin cewa kai azzalumi ba ne. Amma ka gaya min, cikin waɗannan opposition parties ɗin gaba ɗayansu waɗanda suke neman takarar nan, candidate ɗin nan, wane ne idan ka ɗauko ka ɗaura shi akan handle ɗinka, mutane ba za su fara tsammanin cewa an biya ka ba ne? Akwai wanda in ka ɗora shi ma da zagi za ka ƙare, mutuncinka ne ma zai zube. Haka ne ko ba haka ba? Akwai kuma wanda in ba a zage ka ba, to za a ce to su malam sun ja dala, ko ba haka ba? Amma ka gaya min irin su Mejo Hamza Al-Mustapha, wallahi tallahi ka ɗauke shi ka ɗora shi a handle ɗinka, babu wanda zai yi tsammanin kuɗi aka biya ka, babu wanda zai yi tsammanin zalunci yasa kake tallansa, sai dai kawai a maka kyakkyawan fatan cewa wannan yana da fatan ci gaban ƙasar nan. Shi kaɗai ne wanda ba wanda zai ji kunya dan ya ɗauke shi ya yi tallansa. To ba me yasa hankalinmu ba zai dawo zuwa gare shi ba? Mu dai wallahi, ni dai ko gobe aka ce za a yi siyasa, to ni abin da zan iya cewa, Mejo Hamza Al-Mustapha shi ya fi dacewa talakawan ƙasar nan su zaɓa. Kuma in Allah yadda kuka zaɓe shi, ko gaban Allah kuka je, in Allah ya tirke, kuna da dalilin za ku faɗa ma Allah. Allah sa kun gane me nake cewa. Saboda a bisa galibin zaton da muke masa, in Allah yadda ba zai ba mu kunya ba, kuma muna da dalilanmu na dalilin da yasa za mu zaɓe shi. Amma ka gaya min, duka waɗannan 'yan takaran, idan ka zaɓe su, in ka je ranar kiyama, me za ka gaya ma Allah? Waɗansu sun taɓa riƙe ƙasar sun dagwalgwala ta, wasu mun san kashin da suka yi a ƙasar, mun san kashin da ke gindinsu a yanzu haka. Ƙarshe inda Allah zai tambaye ka ya ce me yasa ka zaɓuwa ne, a ƙila kuɗi aka baka, a kai ma baka da manufa, kai ma baka san ma dalilin yasa ka zaɓe shi ba. Jama'a, lokaci ya wuce da wasu za su karɓo kuɗi su cika bakunansu da aljihunsu, su zo suna mana kamfen ɗin mutanen da suke ba mutanen kirki ba ne, kuma mu yadda mu bi su. Wallahi lokaci ya wuce. Talakawan Najeriya, idan idan ku bai waye kun buɗe ido ku kun iya fahimtar waɗanda suka cancanta ba, sannan malamanku na Allah da na kirki sun muku ishara zuwa gare su ba, to na rantse maka da girman Allah, ƙasar nan ba za ta taɓa fita daga halin take ciki ba. Har a yau akwai waɗanda ko kunya ba sa ji, ko kunya. Kaga mutum ya zo yana tallan azzalimi, ko kunya bai ji. Wannan ke sa ka fahimci cewa Wannan ba shi da alaƙa da tunanin 'yan uwansa ma da addinin shi. Kai, to na rantse maka da Allah, ko mu yanzu a ƙasar nan da Allah zai karkato da hankalin wasu su haɗa kai, wala da an samu tamkini. Dan Allah bari buga muku misali. Yau shugabannin da suke shugabantar Izalar Jos su zo, shugabannin da ke shugabantar Izalar Kaduna su zo, shugabannin da ke jagorantar ɗariƙa Tijjaniya su zo, shugabanni masu jagorantar izala menene ɗariƙa Ƙadiriya su zo. Mu kam dama da muke da a salafiya, mu dama ba a raba muke ba, mu dama manufan mu ɗaya ce gaba ɗaya. Waɗannan duk su taru, na rantse maka da Allah, dalilin da yasa na faɗi wannan, idan hudun nan suka taru, kaga hudun nan, duk abin da suka yanke, wallahi mu ma mun yadda da shi. Haka ka'idan mu kenan. Duk abin da suka yanke, wallahi mu abin da muka sani shine yadullahi fil jama'a, hannun Allah na cikin jama'a ne. Waɗannan su ne jama'ar. Idan ka ɗauki Izalar Jos, ka ɗauki ta Kaduna, ka ɗauki ɗariƙa Tijjaniya da Ƙadiriya, ku yi haƙuri, su kaɗai kawai za su iya ceto, da taimakon Allah, za su iya ceto arewacin Najeriya daga wannan bala'in da muke ciki, su kaɗai kawai. To amma dan girman Allah, me yasa ba za su dawo su gane abin da ya kamata su gane ba? Me yasa? Me yasa haka ya ƙi yiwuwa? Amma Izala Jos, bala'in Najeriya bai taɓa su, ba ya taɓa members ɗinsu. Izalar Kaduna bai taɓawa, Tijjaniya bai taɓawa, Ƙadiriya bai taɓawa, bai taɓa wannan da 'yan Salafi bai taɓa ma, kowa yana taɓawa. Me yasa har yanzu ba za a dawo a zauna akan teburi ba? Me yasa? Me yasa ba za a zawo a zauna akan teburi ba? Ya bayyana cewa 'yan siyasan nan da kake kallon su a ƙasan nan ba su da wani abu da suke jin tsoro a yau sama da malamai. Wallahi kullum ina faɗa, ni yanzu idan ka ce min ni yanzu in zo in maka bayani ƙasan nan suwa ke da alhakin tsamo ta daga cikin wannan musibar da ke ciki, ni na farko malamai zan sa. Wallahi na farko, wallahi malamai zan sa, su ne na farko. Ko da zan sa wasu, malamai zan sa. Wa bil misali yattabihu al maqal. In na baka misali zaka fahimci abin da nake cewa. Har yau fa ƙungiya ɗaya za ta iya tara mutanen da na rantse da Allah ko shugaban ƙasar Najeriya bai sai tara ba. Yau idan aka ce maka Izalar Jos za ta yi wa'azi, mutanen da ke taruwa, wallahi aka ce Tinubu zai zo nan, na rantse da Allah bai sai tara mutanen ba. Idan aka ce Izalar Kano za ta yi wa'azi, mutanen da za su taru, na rantse maka da Allah Tinubu bai sai tara su ba. Haka ɗariƙa Tijjaniya da Ƙadiriya. To duk wanda zai shiga wannan harkar, waɗanda yake kallo shine waɗannan da za su taimaka mai. Su waɗannan malaman su ne za su taimake shi, su ne za su tallata shi. Yanzu wannan mulkin da ake cikin shi presently, su suka tallan mulkin nan ne? Malamai ne suka tallata ta, malamai mabambanta suka tallata ta, wasu da kyakkyawan manufa, lillahi darruhum, wasu kuma da mummunan manufa, wasu kuɗi aka ba su, Allahu ya alamu bihim. Allah ta'ala ya gafarta mana. To waɗannan me yasa ba za su zo su zauna a tebur ba? Koda ba za a daina Izalu ba, ba za a daina ɗariƙa Tijjaniya da Ƙadiriya ba, lokaci ya yi da ƙasan nan ya kamata waɗannan bayan Allah su taimaka wa bayan Allah da ke ƙasan nan mana. Ya kamata su taimaka wa bayan Allah da ke ƙasan nan. Wani mutumin fa babansa ya tsine mai dan zai bi Izala, alaysa kazalik? Wani an ƙwace mai mata dan zai bi Izala, wani an hana shi aure dan zai bi Izala, wani kuma yanzu haka shi ɗan ɗariƙa ne, duk danginsu ba sa ga maciji da shi. Waɗannan malaman haka bayan Allah nan suka yadda za su bi ku don sun yadda da ku. Me yasa ba za ku taimake su ba? Ana kashe su, ana kashe 'ya'yansu, ana wulaƙanta matansu, ana wulaƙanta danginsu. Me yasa ba za ku kalli wannan falalar da alherin da suka yi ajiya ba? Me yasa ba za ku dawo ku ce to waɗannan mutanen ya kamata mu dawo mu tausaya musu ba? Me yasa ba za ku kalli wannan ba? Kamar da na saba faɗa, babu maganar ra'ayi a gurin malamai dangane da siyasar dimokuraɗiyya. Babu ra'ayi. Ko da a ce akwai ra'ayi a irin wannan lokacin, babu ra'ayi a Najeriya. Ni malami in ce ina da ra'ayi a siyasa a Najeriya, To ban san kaina ba kuma, ko ba mutane nake wakilta ba kenan. Babu buƙatar a ce ina da ra'ayi. Ra'ayina babba shine ya za a samar da fita daga cikin wannan bala'in da ake ciki. Ya za a samar da wannan? Shine kowa ya zo a haɗu don a ceci ƙasan nan daga wannan babban musifar da ke ciki. Kuma wallahi ba za a kai zuwa ga wannan nasarar ba sai an samar da wannan haɗin kan.